Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman mafaka da Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da ɗabi'unmu da halayenmu. Duk fa wanda Allah ya shiryar da shi tabbas shi ne shiryayye, wanda kuma Allah ya ɓadda shi to ba shi da mai shiryar da shi tabbas. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalansa da sahabansa masu albarka da khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Allah ya daɗin tsira da aminci a gare su mai yawa har ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana Juma'a ta yau ta 3 ga watan Rabi'ul Awwal, 3 ga watan uku na watannin Musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke cikinta ta 1446, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 9 na shekarar miladiya 2024. Huɗubar mu za ta yi magana ne akan wato hikimomin Allah da darussan da suke cikin ruwan sama da ake mana, da abubuwa na wa'azi da la'akari da suke ciki. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, ina muku wasiya ku masu sauraro da ni kaina mai magana, bi taqwallahi azza wa jalla, da lizimtan tsoron Allah mai girma da buwaya, zamanto masu ji ga Allah, masu ɗa'a da biyayya da ladabi a gare shi. Sannan ku sani ya ‘yan uwana musulmi, Allah Ubangiji ya tausaya mun ya tausaya muku gaba ɗaya. Musallallai shi ruwan sama aya ce daga cikin ayoyin Allah, dalili ne daga cikin dalilai da suke nuna mana lallai lallai Allah yana nan kuma mai iko ne akan komai bisa komai. Ruwa yana daga cikin abubuwa masu taɓa zuciya da suke faɗakar da zuciya, suke buɗe zuciya su gano wato lallai aya ce ta Allah a bayyane da mutum yake rayuwa da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu alladhi yursilu riyaha. Allah ce ruwan nan da kuke gani nike saukar muku ga yanda nike faro shi, in ji Allah. Ni ne nike aiko iska ta musamman. Akwai wata iska ta musamman wanda ita Allah idan zai turo mana ruwa, to iskan ne Allah ke turawa, sai ta je ta kaɗa gajimare giragizai, ta kaɗa su, ta kaɗa su, ta jujjuya su, ta jujjuya su, yanda ka san ake kaɗa nono mai ya taru, a tsame man gefe, sannan a cire nonon gefe. To wannan iskan za ta je ta kaɗa gajimare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fayabsutuhu fi sama, bayan ta kaɗa shi, iskar ta kaɗa shi, ya taru ya taru, sai can kuma Allah ya baza shi iskar a gajimaren a sanarin samaniya inda Allah yake so kuma kamar yadda Allah yake so. Sai ya sanya shi kisafan, ya sanya shi gajimare wanda ke ɗauke da ruwa. Fatara alwadaka yakhruju min khilali, sai ka ga ruwa yana ɗigowa, yana fitowa, yana zubowa daga cikinsa. Fa'iza asaba bihi man yasha, idan ruwan nan ya sauka ma mutane wanda Allah ya nufi ruwan ya saukan musu, idahum yastabshiruna, sai kaga suna ta farin ciki, suna albishir wa juna. A da can kafin ruwan ya sauka fa, min qablihi la mublisin, suna cikin damuwa, suna cikin takaici, fuskokinsu a ɗaure, babu albishir, saboda har yanzu damina ba ta zo ba, har yanzu ba a fara ruwa ba, har yanzu ba a fara shuka ba. He kaga damuwa Da alamanta a fuskokin jama'a. Amma daga ran da ruwan nan ya sauka, sai kaga fuska ta sake, sai kaga farin ciki, sai kaga walwala, jin daɗi da yi wa juna albishir. Ruwan nan da muke gani, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, ni'ima ce, baiwa ce daga mahalicci, baiwa ce mai girman gaske, domin Allah Maɗaukakin sarki ya jawo hankulanmu da tunaninmu, ya ce: "Afara aitumul ma'allazi tashrabun." Ku je ku zauna, ku yi tunani, ku taro hankalinku waje ɗaya, ku tuna ruwan nan da kuke sha, in ji Allah. Wai ni kan ku kuka saukar da shi ne daga girgije? Am nahnul munzilun? Ko ni Allah ni na saukar muku da shi? In ba ni ba ne, to akwai wani Allah? In akwai shi, ku kawo shi. In babu shi, to ni ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ruwan nan da muke gani, wallahi shi ne mafi tsada, abun nema mafi tsada a duniya, sama da zinari da azurfa da gwal. Idan aka rasa shi, duk dukiyanka ba zai kawo maka ruwan sama ba, duk dukiyanka ba zai sauko ma da shi ba. Sannan kuma shi ne mafi sauƙi yayin da yake zubowa, mai sauƙi ne. Allah in ya tashi zubo da shi, zai zubo ma da shi ko'ina ko'ina. Ya ‘yan uwana musulmi, ruwa tsaftatacce mai sanyi mai albarka wanda babu wanda ya kai shi tsafta. Mu duba, ka je shago yau ka ce a baka bottle water, kwali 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 nawa ne za ka yi wanka da shi? Kwali nawa? Kwali nawa ne za ka wanke motanka da shi da tsakar gida da kayanka? Kwali nawa ne za ka shayar da gonanka in babu ruwan, a ce kai za ka riƙa saya? Kwali nawa za ka wanke tsakar gidanka, ka shayar da fulawowin gidanka? Kwali nawa? Idan aka ce bottle water shine pure ruwa mafi kyau wanda aka tace aka zuba a kwalba ana sayarwa, a rana ɗaya kwali nawa zai biya maka buƙata da iyalanka da yaran gida gaba ɗaya da za a sa maka bil ka biya, ko a wata? Wallahi ba za ka iya ba. To shine mafi sauƙi idan yana samuwa, mafi tsada idan aka rasa shi. Idan aka rasa shi, ko Allah ya ja shi ƙasa, rafuka suka kafe, dam-dam suka kafe, sannan ya ja shi can ƙasa yadda duk wata mota da take tona bohol ba za ta iya taɓo shi ba, duk yanda aka sa ƙarafunan nan, in ji Allah. To idan aka rasa shi ta wannan yanayin, Allah ya janye na sama, ya ɗauke na sama, ya janye na ƙasa, can ya yi ƙasa, to sai ka ga alaman duniyar ma gaba ɗaya ba ta da kyan kallo. Me yasa? Sai doron ƙasa kaga adonta ya tafi ya gushe. Duk inda da yake kore shar, ga fure nan, ga gonaki, ga ciyayi, sai kaga komai ya yankwane ya bushe. ‘Ya'yan itace da masu kyau da ban sha'awa masu lilo, sai ka gansu gaba ɗaya an rasa su. Dabbobi da tsuntsaye da kifaye a teku da ruwa, gaba ɗaya sai ka ga an mun mutu. Gaba ɗaya ka ga dabbobi a kwance sun mutu. Ka je ruwa ma ka same su duk sun mutu. Sai ka ga launin duniyan gaba ɗaya ya zamanto kamar yankwanannen karmami, wanda kaman ba jiya jiya nan ba ne ake ganin su da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan ruwan ya dawo lokacin zubansa Allah ya kawo shi, sai kaga ƙasa ta ɓuɓɓugo, ta kumbura, ta fashe, ta daddare, sai ka ga shuka kala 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 na ban mamaki suna ɓuɓɓugowa masu launi kala kala abin sha'awa.
Sai ka ga ƙasa ta rayu, tana fidda tsirrai. To innal ladhi ahyaha, wanda ya tsago da tsirran nan suka huda ƙasa har suka fito, ‘yan adam suna cin a wanda ‘yan adam suke ci da wanda dabbobi suke ci, to wanda ya rayar da ƙasan nan bayan mutuwanta zai iya rayar da matacce bayan mutuwansa. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Wannan ruwan, ya ‘yan uwana musulmi, da muke gani, idan ya ƙaru ɗan kaɗan sama da yadda Allah ya ajiye shi, ya ɗan ƙaru, to shine ake kira flood, shine ake kira ambaliya. An samu ambaliya na ruwa, yana ɗan ƙaruwa sama da yadda Allah ya iyakance masa, sai kaga al'umma na halaka, halittu na halaka, a gonaki suna nutsewa, duk wani abu mai amfani sai kaga gaba ɗaya yana halaka. Saboda me? Ya ƙaru sama da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance shi. Dama Allah ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Duk ruwan da kake gani muke saukarwa, inji Allah, muna saukar da shi ne based on quantity, yanda zai amfani mutane. In muka saukar da shi daidai, sai mu janye shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ruwan da muke gani, ya ɗan uwana musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ne shine rayuwan duniya da ƙasa da mutane da dabbobi. Albarka ne, rahama ce ta Allah, kuma arziki ne. Allah ya ce ba kwa gani ne muna jawo ruwa, mu jawo girgije, mu kawo shi daidai ƙasan da ta ƙeƙashe, ta bushe, ta yankwane, mu sake ruwan a wajen, sai ka ga shuka, fatakhruju bihi zar'an ta'kulu an'amuhum anfusuhum. Sai ka ga tsirrai sun fito kala biyu, nau'i na abincin ɗan adam, ɗaya nau'in kuma na abincin dabbobi. Wai ba ku da basira da tunani akan wannan ne, in ji Allah? A wata aya Allah ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, mun saukar da ruwa daga girgizai daga sama, ruwa mai yawa, in ji Allah, mai yawan zuba, muka fito da tsirrai da shuke-shuke da gonaki masu yabanya wanda rassan su ke shigan juna, in ji Allah, kaga sun yi lema. A wata aya Allah ya ce anna sababnal ma'a sabban, mun zubo da ruwa zubowa mai yawa, sannan muka tsatsaga ƙasa kuma muka fito da tsirrai, in ji Allah. Muka fito da tsirrai, muka fito da ƙwaya, muka fito da inabi, muka fito da abincin dabbobi, muka fito muku da zaitun, muka fito muku da bishiyoyin dabino da gonaki masu yabanya da ‘ya'yan itace masu yawa. Allah ce don ku ci ku ji daɗi, dabbobinku masu ci su rayu. Amma fa idza ja'at tamatul kubra, kar ku shantike kuma, alkiyama fa tana zuwa. In an ci an ƙoshin, to kuma a tuna alkiyama, a yi aiki wa lahira, tunda duniya ta samu ta yi daɗi, kar a mance da wancan. Alma'u, ruwan nan da muke gani, halittar sama kawai akwai ayar Allah a ciki. Yanda Allah ya halicci ruwa kawai akwai abin ban mamaki. Allah ya suranta ruwa gashi, amma bai da launi. Ka ce ya launin ruwa yake, ba za ka iya kawowa ba. Baƙi ne, a'a, fari ne, a'a, ja ne, a'a, kore ne, a'a, a'a, menene? Aka Allah ya yi shi, halitta ce ga ta nan babu launi. Sannan kuma Allah ya samar da shi babu ɗanɗano. Duk wani abu abin ɗanɗano a duniya, to ruwa ba za ka same shi ba yana da ɗanɗano. Haka Allah ya shi neutral, bai da ɗanɗanon komai. Sannan duk wani abin da ka sani yana da ƙanshi, banda ruwa. Ruwa bai da ƙanshi, bai da ƙanshi. In yana kusa da kai a ɗaki, a randa a buɗe, ba ka taɓa sani ko ka riga jin ƙanshin shi ka ce akwai ruwa a nan. Babu. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi. Sannan tahurun, mai tsarki, mai tsafta, tsarkakakke.
Sannan mai sauƙi kuma da ka sa za ka ɗiba shi. Mai sauƙi da ka shiga sai kaga kawai ka zauna a cikin shi. Mai kyan gani idan yana ɓulɓulowa, yana zubowa daga tsaunuka, kai har zuwa wajen ma ake yawon buɗe ido da shaƙatawa. Ana kallon da ruwa yake zubowa daga sama, ana kallon shi yadda yake malala a rafi, ana kallon shi yadda yake ambaliya a teku, har wajen ma ya zamanto wajen zama, ana kallon ayar Allah subhanahu wa ta'ala. Ruwan mai sauƙi ne, ka ɗebo shi yanzu ka sha ba sai ka tauna ba, sauƙin wucewa cikin maƙogoro, babu wata matsala. Sannan ana ɗiban shi dukka a cikin ababen wato a ɗiba ruwa. Sannan kuma har ila yau mai halakarwa ne fa kuma fa idan ya wuce gejin rafuka yakan halakar, kuma yakan tashi ya je har ya rufe tsaunuka da duwatsu da bishiyoyi. Yakan tashi ya yi bore, ya halakar da dukkan wanda yake doron ƙasa, kuma ya rusa duk abin da ya tare masa hanya. Sai ka ga an gina gada ta ban mamaki da ƙarafuna da rodi da kankare, amma ruwa idan ya zo ya kaga ya karya shi, ya ɗaga shi, ya ajiye shi gefe. Gini komen tsawonsa sai ka ga ruwa ya ɗaga shi ya ajiye shi gefe. Abin mamaki da ruwa, ƙarfi ne da shi, ba a tare masa hanya, ba a tare mai hanya, sai dai shi ya kau da duk abin da ya tsaya masa a gaba, yakan rugurgaza duk abin da ke gaban shi. Ruwan nan da muke gani, sanin yaushe zai sauka, lita nawa ne zai sauko, ina ne za a saukar da shi, wannan yana hannun Allah ne, babu wanda ya sani. Allah ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Sanin yaushe ne za a yi tashin alkiyama, Allah ya ce yana wajena, babu wanda ya sani, babu shi. Sanin yaushe ne za a saukar da ruwa yana wajena, sani ilimin wannan a wajena yake, in ji Allah. Sanin abin da ke mahaifan mace, abin da za ta haifa, ‘ya'ya nawa ne, maza nawa ne, mata nawa ne, dogaye nawa, gajeru nawa, farare nawa, baƙaƙe nawa, wankan tarwaɗa nawa, tagwaye ne ko ba tagwaye ba ne. Mutum bai isa ya nuna yarinya ya ce ga ‘ya'yan da za ta haifa a rayuwanta ran da aka mata aure, maza kaza, mata kaza, tagwaye kaza, dogaye kaza, gajeru, babu. Sanin abin da mahaifa za ta haifa yana wajena, in ji Allah, ilimina ne, in ji Allah. Sanin me za ka samu gobe ko an jima da yamma bayan la'asar ko bayan minti 10 masu zuwan nan yana wajena, kai baka sani ba, Allah baka sani ba, in ji Allah. Sanin abin da rai zai samu gobe, me zai zamo gobe, yana hannuna, in ji Allah, babu wanda ya sani. Babu wani boko ko ɗan tsubbu ko mai bugun ƙasa da zai duba ka ya ce wai ga future ɗinka, abin da za ka zamo. Kaga an haifi yara ƙanana jarirai, an riƙe su a tsumma an kai wa boka wai ya faɗa musu abin da yaron nan zai zama gobe. A gobe a faɗi ƙarya, a ci dukiyar mutum, bayan wata 3 yaro ya rasu. Haka za ka gani. To babu shi. Ƙaryan ɗan tsubbu a nan, ƙaryan boka a nan, ƙaryan ɗan bugun ƙasa a nan. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Haka nan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ya san ina ne zai mutu kuma ina ne ƙasan da za a binne shi, a wace ƙasa ce, babu wanda ya sani, in ji Allah. Duk waɗannan ilmumuka guda biyar nawa ne. Shi yasa manzo Allah ya ce mafatihul ghaibi, mabuɗan gaibi, duka waɗannan na Allah ne, babu wani wanda ya san su, babu wani shehi Da zai zo ya yi naɗi ya ce ya san abin da zai faru gobe, ƙaryan shi, ko an jima ƙaryan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsu a hadisin da Imamul Bukhari ya ruwaito. Waɗannan makullan gaibi ɗin suna wajen Allah ne. Duk wanda ya da'awar sanin ɗaya daga cikinsu, to babu shakka ya shiga hurumin da ba nashi ba, shine hurumin Allah, kuma ya yi shirka. Wannan ruwan da muke gani, Allah ya ƙalubalanci dukkan mutane da aljanu game da shi. Allah ya ƙalubalanci ɗan adam, ya ce yau in na damƙe ruwan nan na riƙe shi, wa ya isa ne ya kawo muku shi? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Wa ya isa ya kawo muku ɗigo ruwa ɗaya guda daga sama? Babu shi kawai, in ji Allah subhanahu ta'ala. Ya ƙalubalanci ‘yan adam, ya ƙalubalanci aljanu da dukkan waɗansu halittu. Su ce akwai mai yi, ka janye ruwanka Allah, babu, babu kawai. Saboda haka ya ko bayan Allah masu albarka da daraja da kima, duk da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana ruwan sama rahama, ya riƙa tausayinmu da shi, ya sanya shi albarka, kyauta, to sai dai Allah Maɗaukakin sarki kuma at the same time a wannan lokacin ya ce mana azaba ne ruwan nan, bala'i ne ruwan nan, ukuba ce ruwan nan mai tsanani akan azzalimai da kafirai da masu musun ikon Allah da samuwar Allah magaba ɗaya. Ruwan nan da muke gani yana daga cikin rundunonin da Allah yake aikowa azzalimai da mushrikai da kafirai ya halakar da su. Yanda Allah in ya ga dama ya aiko iska ya halakar da al'umma da iska, kuma an samu a tarihi an yi, ko Allah ya saukar musu da bala'i da musiba ya ta halakar da su, ko Allah ya saukar ma al'umma da yunwa su halaka ta dalilin yunwa. To shi ma fa ruwan nan da muke gani yana daga cikin rundunonin Allah Maɗaukakin sarki, wanda in Allah yana so ya gama da al'umma, ya gama da ƙasa, ya gama da gari, Allah yakan sako shi ya aike shi kawai ya ce je ka gama da gu kaza da kaza kawai. Kuma ruwan nan yana bin umarnin Allah, ya ce je ka ya je, tsaya ya tsaya, gama da su ya gama da su, bari haka ya bari. Yana karɓan command, umarninsa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana umurtuwa da umarnin Allah, yana hannuwa da hanin Allah Maɗaukakin sarki. Alƙur'ani ya rubuta mana kaɗan daga cikin farmake-farmake da hare-hare masu girman gaske a tarihi da ruwan sama ya kai, operation da ya kai wa kafirai ya gama da su, da masu saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, masu bari ba zan bari ba, kai ba za mu yi ba. Suka nuna ɗagawa da girman kai da ƙasaita da isa da ƙwambo da jiji da kai a doron ƙasa. Allah ya tura shi ya zamanto azaba a gare su, wanda kuma ya kai su ga mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yayin da muka haɗa hadiri ma malam ya taso, qalu hadha aridun mumtiruna, ga hadiri nan ya taso ya haɗu, za mu samu ruwan sama yanda suka saba gani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, a'a, bal huwa masta'ajaltum bihi, wannan abin da da kuke gaggawa ne Allah ya turo muku. Ka san kafiri in kafircin ya kai kafirci, ce Allah ya mana abin da zai mana ɗin mana har yanzu. Haka za ka ji suna faɗa. To Allah ya ce da abin da kuke gaggauta Allah ya kawo muku ne shine kuka gani, rihun ne, iska ce wanda take ɗauke da azabun alimun, wanda take rugurguza ko'ina. Fa asbahu la yura, iskan da ta zo kai ta gama da su ta ruwa, Sai ka gidajensu a tsaitsaye amma ba mai motsi a ciki, in ji Allah. Haka nan muke sakantawa al'umma da suke fajirai kafirai. Allah ce da ruwan nan muka kai wa mutanen Annabi Nuhu farmaki. Allah ya ce kazzabar qablahum qaumu nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Muka tura musu Annabi Nuhu yana musu wa'azi, suka ce me? Suka ce mahaukaci ne. Aka musu wa'azi, aka musu gargaɗi su daina. Annabi Nuhu ya ce to shikenan, fada'a rabbahu, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ce ya Allah inni maghlubun, an cin mun, an fi ƙarfi na, fantasir, ya Allah ka kawo mun ɗauki. Allah ce sai muka buɗe me? Fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Muka ce sama ta buɗo ruwanta gaba ɗaya, muka ce ƙasa ma ya harbo ruwansa gaba ɗaya, na sama na harbo, na sama na zubowa, na ƙasa na harbowa, ruwan ya haɗu ya yi level ɗin inda Allah yake so a gama da shi. Sannan Allah ya ce sama ta janye ruwanta, ƙasa ma ta haɗe ruwanta. Nan take suka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kaga gaba ɗaya babu wata halitta mai motsi a doron ƙasa. Subhanallah, rundunan Allah ta yi aiki, ta gama. Nan take aka ba ta umarni ta janye, aka janye, an gama operation. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, da ruwan nan ne Allah ya karya Fir'auna da mulkinsa da ɗagawarsa da girman kansa da jabarutansinsa, mai cewa shine Allah mafi ɗaukaka sama da kowa. In ka ce a'a yanzu ya aika ka lahira. Da ruwa ne Allah ya gama da shi, ya karya shi. Subhanallah, ya kaskanta shi. Sannan ya ba wa ruwa umarni kuma ya ɗauki gawar Fir'auna ya kai ta bakin gaba. Aka ajiye Fir'auna, aka yi preserving nasa yadda ba zai ruɓe ba. Allah ce domin ka zamanto wa'azi ga masu zuwa irinka. Ruwa ne ya gama da Fir'auna, shi ne Ubangijin da ya fi kowa a da'awarsa. Sai Allah ya tura masa runduna daga cikin rundunoninsa, bataliyan na ruwa kawai ya gama da Fir'auna gaba ɗaya, da rundunansa da duk abin da yake takama da shi ya gama da shi. Kuma ya ba ma ruwan nan umarni cewa kada ya taɓa Annabi Musa, kada ya taɓa mumunai da suka yi imani da Annabi Musa. Ya umarci ruwan kuma ya dare su wuce lami lafiya. Ruwa ya daddare hanyoyi 12 suka tsallaka, kuma taɓon da yake cikin tekun nan nan take ya bushe, suka taka suka tsallaka. Ya ce mai biyowa baya shi kuma ka gama da shi. Fir'auna ya zo ya shiga, shi ma ruwa ya haɗe ya gama da shi, saboda umarnin Allah yake bi. Can ya bi umarni kar a taɓa waɗancan, nan ma ya bi umarni a gama da waɗannan. Nan take ruwa ya yi aikinsa. Fanabaznahum fil yammi wa huwa mulim. Gagawakin sunan, in ji Allah, a kwakwanci a cikin ruwa kawai, suna yawo sun taso a kan ruwa, suna masu abin zargi da Allah wadai daga Ubangijinsu. Subhanallah. Allah Ubangiji ya samu gama da duniya lafiya. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, masu sauraro, babu shakka wataƙila ta dalilin kasancewar ruwa azaba ne da bala'i, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya ga hadari ya ɗauro, to za ka ga fuskan manzon Allah sallallahu ta canja, ta rikide, ta canja launi. Za ka ga damuwa a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga tashin hankali a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga hadari ya ɗauro an fara iska, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali ba, sai dai in an yi ruwan ne ya tabbatar ruwan ne, to nan ne za ka ga ya natsu.
Kai, iyalin shi na Aisha, Allah ƙara yadda a gare ta, ta lura da wannan. Ta ce sai ka ga manzo Allah ya tashi a cikin gida, ya je can ya tsaya, ya dawo nan, ya koma nan, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya tsaya, ya koma, ya zauna, ya miƙe. Ta ce, kai ya Rasulullah, annasu idza ra'awul ghaima farihu. Nakan ga mutane in sun ga hadiri ya ɗauro suna murna da farin ciki, saboda za a yi ruwa, rahama ta Allah za ta sauka. Amma kai nakan ga ya Rasulullah akasin haka, he ga ka rikice, ka birkice, hankalinka ya tashi, akasin haka ya Rasulallah. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce, ya Aisha, wane ne zai bani tabbas da garanti cewa wannan hadirin ruwan sama ne, ruwan sama ne na rahama? Ciki ne wannan ruwan yake ɗauke da shi, ɗayan biyu ne, ko ruwan halakar da al'umma ko kuma ruwan da Allah zai tausaya al'umma ya musu rahama. Domin waɗansu sun ga irin wannan hadirin su yi murna, daga ƙarshe gaba ɗaya shine ya zamanto dalilin ajalinsu. Wa zai bani tabbacin cewa ba irin shi ba ne wannan ya Aisha? Ai ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba sai na ga ya sauka lami lafiya, ruwan ne kuma ya ɗauke, to nan ne hankalina zai dawo. To amma waɗansu cikin ruwan ma ƙarƙashin hadirin suke saɓa wa Allah. Ana hadiri waɗansu na nan suna shan giya, ana hadiri waɗansu na nan suna abubuwa marasa kyau. Subhanallah. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji iska tana kaɗawa, alamar ruwan sama zai taho, iska na kaɗawa, ya ce, Allahumma inni as'aluka khairaha. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin da yake cikin wannan iska mai kaɗawan nan, wa khaira ma fiha, da alkhairin iskan da abin da alkhairin da iskan ke kunshe da shi, wa a'udhu bika min sharriha. Allah ka tsare mu daga sharrin wannan iskan da sharrin abin da iskan ke ɗauke da shi. Manzo Allah yana wannan addu'a. Na roƙonka alherin da aka aiko iskan da shi, ka kare mu daga sharrin da aka aiko iskan da shi. Kuma ya tabbata idan manzo Allah sallallahu ya ga ana zubar da ruwa, ana ruwan sama, ya ce sayyiban nafi'an. Allah ka zubo da shi amma mai amfani. Ya Allah ka sanya shi mai amfani, ka sanya shi mai amfani, ka sanya shi mai amfani. In ba da wannan addu'an ba, wani ruwan in an yi shi mutane 1000 su rasa gidaje, mutane 1000 su rasa gonaki, 1000 kaji sun halaka, gida ya rufta, an yi ambaliya, an rasa rayuka kaza. To manzon Allah yakan waɗan addu'o'i ne. In iskar ruwa ya kaɗa, ya roƙi Allah alkhairin iskan da alkhairin da abin da iskan ke ɗauke da shi da alkhairin abin da aka aiko iskan da shi. Ya kare mu daga sharrin iskan da sharrin da abin da iskan ke ɗauke da shi da sharrin abin da aka aiko iskan da shi. Allah kare mu. Ku duba inda manzo Allah yake taron ruwa hadari idan ya gan shi da waɗannan addu'o'i. Idan aka fara saukar da shi, ya ce sayyiban nafi'an, sayyiban nafi'an. Allah ka zubo da shi ka sanya mai amfani ne, mai amfani, insha Allah mai amfani ne. Idan aka ɗauke ruwan, sai addu'a ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Ya ce an mana ruwa da falalan Allah da rahamarsa. Komai manzo Allah yana rifarin ɗin shi zuwa ga Allah ne. Idan kuma ya ji tsawa, ana ruwa, ana tsawa da walƙiya, ana tsawa, ya ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allahn da wato abin tsawa take tsarkake shi, take gode masa. Wal mala'ikatu min khifatihi, wanda mala'iku kullum suna cikin tsoronsa. Domin tsawon nan in ta buga a wani gushi ma sai ka ji an rasa jama'a. Subhanallah. Idan ruwa yayi yawa, yayi yawa, ya zo manzo Allah ga har yanzu ruwa ake, sai yayi addu'a. Idan ya ga ya fara ambaliya da flood, ya ce Allahumma hawalaina, Allah a kau da shi can daga kanmu, wala alaina, Allah kar a turo shi kanmu.
Allahumma alal akami, Allah a tura ruwan nan daji, a tura shi can cikin bishiyoyi, a tura shi can cikin kurmi, a tura shi can cikin rafuka da manya-manyan tekuna. Wa butunil audiya wa manabiti shajar. To sai ka ga ruwan kuma maimakon ya a samu gyara a cikin gari, ko ba a ce ruwa na barna, maimakon a samu gyara a cikin gari sai a tura shi can dazuzzuka, ya yi ta ambaliyan shi a nan, ba wanda ya taba, bai taba gona ba, bai taba rai ba, bai taba gini ba, bai taba duk waɗansu maslahohin jama'a ba. Wannan shine ruwan sama da muke gani kwanan nan, ko ina ambaliya, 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 ya gama da gonaki, ya gama da gidaje sun rufta, ya lankwame rayuka da yawa. To a riƙa taran shi da irin waɗannan addu'o'in, mu gane ruwan yau in rahama ne, gobe azaba ne, yau in mai amfani ne, gobe mai cutarwa ne. Haka ruwa yake, a riƙa taran shi da addu'a, a riƙa kuma danganta shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Da fatan Allah Ubangiji ya yaye mana ambaliyan da ake samu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka, ya ba mu damina mai albarka da cimaka mai albarka. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسالك بانك انت الله الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Allah ka yaye mana bala'i da fitina na rashin tsaro da ya addabi wannan ƙasan, musamman ma nahiyar mu ta arewa. Ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Ya Allah, waɗannan masu ta'addancin bayinka ne, ka san su, kai ka halicce su, kai ka ba su dama da iko wannan ta'addanci. Ya Allah, mun roƙe ka, ka karɓe daman. Allah ka damƙe hannayensu, Allah ka damƙe hannayensu, Allah ka damƙe hannayensu daga cutar da al'umma ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya zal jalal wal ikram. Allah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, kai ne dabaran mu, kai ne ƙarfin mu, kai ne ikon mu, kai ne gatan mu. Ya Allah, mun komo a gare ka gaba ɗayan mu, manyan mu da ƙananan mu, mazan mu da matan mu. Ya Allah, ka yaye mana wannan zub da jini ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allah, kai ka haranta zalunci, ka sanya shi a tsakaninmu kuma abin haramci. To ya Allah, zalunci na gudana ga bayinka, ya Allah ka yaye musu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allah ka kawo walwala da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya arhamar rahimin ya zal jalali wal ikram. Allah, tsananin rayuwa ka sauko mana da shi, ka sanya mana walwala ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu, kada ka kama mu da laifufukan wawaye daga cikinmu da suke aikatawa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shugabannin da ka bamu, ya Allah ka shirya mana su, ka taba mana zukatansu, ka taba zukatansu ya muqallibal qulubi, ka juyo da zukatansu ya rabbal alamin, ka shirya su ya Allah, ka buɗe idandunansu, ka ba su basira su gano kurakuransu su gyara, to rai bai yi halin shi ba ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya zal jalal wal ikram. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.